Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce sojojinta 20 ne suka rasu a wani hatsarin jirgin yaƙin ƙasar da ya auku a ƙasar Jojiya ranar Talata. Jirgin mai lamba C-130 ya tashi ne daga Azerbaijan zuwa Turkiyya kafin ya yi haɗarin a ƙasar ta Jojiya. Har yanzu Ankara bata bayyana musabbabin haɗarin ba, wanda ya kasance mafi muni tun 2020. Hukumomin Turkiyya da na Jojiya sun fara bincike a wurin da haɗarin ya auku a yankin Senago Kaketi. Bidiyon farko da aka gani ya nuna baraguzan jirgin a cikin ciyayi, yanayin da ko kuma yayin da wani bidiyon da aka yada a intanet da ba a tantance ba ya nuna jirgin yana tarwatsewa a sama kafin ya faɗi yana cin wuta. Shugabannin Azerbaijan da Georgia tare da sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte duk sun miƙa ta'aziyarsu ga iyalan mamatan. Wasu matasa 'yan kama wuri zauna na Isra'ila sun kai hari tare da ƙona dukiyar Falasɗinawa a gaɓar yamma da kogin Jordan, lamarin da ya jikkata mutane da dama a cewar hukumomin Isra'ila da Falasɗinu. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Telegram, rundunar sojin Isra'ila ta ce Falasɗinawa huɗu sun ji rauni sakamakon harin. IDF ta ce jami'anta sun yi amfani da abubuwan tarwatsa tarzoma tare da cafke wasu Isra'ilawan da ake zargi da farwa Falasɗinawan. Rahotanni daga kafafen yada labaran Isra'ila sun ce an kama mutane huɗu ya zuwa wannan lokacin. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinu na Wafa ya ce maharan sun ƙona manyan motoci a wuri mai masana'antu da ke arewa maso gabashin yankin. Har ila yau sun lalata wata masana'anta tare da farwa gonaki da bukkoki na al'ummar Bedouin, sannan sun riƙa jefa duwatsu kan mazauna wurin. Ministocin harkokin wajen ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 za su gana a Canada domin tattauna yaƙin Ukraine da kuma ƙoƙarin cimma shirin zaman lafiya na zirin Gaza a rana ta biyu ta taron su. Taron na gudana ne a Niagara na lardin Ontario da ke kudu maso gabashin Canada, inda za a gudanar da zama na musamman kan Ukraine a yau Laraba. Ana sa ran ministan harkokin wajen Saudiya Faisal bin Farhan zai halarci taron domin tattaunawa kan makomar Gaza. Ƙasashen G7 sun hada da Canada da Faransa da Jamus da Italiya da Japan da Birtaniya da kuma Amurka, kuma Canada ce ke riƙe da shugabancin ƙungiyar na karɓa-karɓa. Masu saka idanu na wato na jiran ganin ko sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da takwarorinsa za su iya cimma matsaya ɗaya kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ta ƙaddamar a Ukraine tun a shekarar 2022. To daga DW Hausa waɗannan labaran duniyar ke zuwa muku. Rahotanni daga kafafen yada labarai sun ce wasu ɗaruruwan 'yan ƙasa sun kutsa cikin wani ɓangare da ake gudanar da taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Brazil. Bidiyon da kafafen yada labarai na kudancin Amurka suka wallafa ya nuna masu zanga-zangar sun karya ƙofa tare da kai farmaki ga jami'an tsaro a daren Talata. Dubban 'yan ƙasa daga sassa daban-daban na duniya na halartar taron sauyin yanayin na COP30 a birnin Belem na Brazil. Masu zanga-zangar na neman a dakatar da lalata filayensu na gado, musamman ta hanyar sare gandun daji. An ga jami'an tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da sojojin Brazil suna gudu tare da umartar mahalarta taron su bar wurin da masu zanga-zangar suka dosa. Wannan shine karo na farko cikin shekaru da dama da ake gudanar da taron sauyin yanayi a wata ƙasa mai bin cikakken tsarin dimokuraɗiyya. Habasha za ta karɓi bakuncin taron sauyin yanayi na COP32 da za a gudanar a shekarar 2027. Wannan sanarwar ta fito ne a rana ta biyu ta taron COP30 a birnin Belem na ƙasar Brazil. Shugaban tawagar masu tattauna batun na nahiyar Afirka Richard Muyungi shine ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa ƙasashen nahiyar sun amince da Habasha ta karɓi bakuncin taron na 2027. Duk da cewa har yanzu ana jiran amincewar duka ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya kafin kammala taron COP32 a ko kuma wato kafin tsaida ranar taron Ko kuma kammala taron COP da ake yi na 30, COP 30 kenan, a ranar 21 ga Nuwamba. Masana sun ce abin zai kasance daidai da tsarin doka. Wata ƙungiya mai suna 350.org ta ce tana maraba da zaɓen Habashar saboda hakan zai ƙara baiwa Afirka dama wajen bayyana matsayinta kan batun sauyin yanayi. A tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya dai ana juya ƙasashe waɗanda za su karɓi bakuncin taron ne tsakanin nahiyoyin duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na DW. Nan za ku ji ƙungiyoyin kare hakkin mata a Malawi sun yi maraba da sabon hukuncin kotu da ya baiwa mata zubar da ciki da suka ɗauka ta hanyar fyaɗe. Sannan shugaban gwamnatin Jamus na shan kakkausan suka dangane da kalamansa kan 'yan gudun hijira. To amma bari mu fara shirin daga Najeriya. A yayin da ake shirin kammala matakin farko na wata yarjejeniya a tsakanin gwamnatin Najeriya da kamfanin wutar lantarki na Siemens na Jamus, gwamnatin ƙasar ta ce tana shirin rattaba hannu a kan mataki na gaba. Idan aka sanya hannun, to za a kai matakin da Najeriya ke da burin kaiwa domin ninka yawan wutar lantarki da take samarwa gidaje da kila masana'antu. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
A baya dai wuta cikin ƙasar ta yi tsayawa irin togamin jaki akan dakon megawatt 4,000 kafin sabon ƙarin da ya kai dakon zuwa 5,000 a halin yanzu. To sai dai kuma Abuja ta ce tana shirin ƙara tsawon dakon wuta da akalla megawatt 4,100 ya zuwa ƙarshe na shekarar baɗi. Adadin kuma da ke da burin ninka yawan dakon wutar ƙasar da gina ma kai ƙarshen matsalar wuta ta shekara da shekaru. Cikin wata ganawar ta ƙunshi shugabannin tarayyar Najeriya, jami'ai na kamfanin Siemens ɗin, Abuja ta ce ta shirya nufin haɓaka yarjejeniyar da ke tsakanin juna. A faɗar Adebayo Adelabu da ke zama minista na wutar tarayyar Najeriya.
The Presidential Power Initiative is more than
Shirin na samar da wuta na gwamnatin ƙasar ya fi ƙarfin batun wuta kaɗai, ya kai batu na inganta makoma ta ƙasa. Kuma shiri ne na inganta ƙoƙarin tarayyar Najeriya na ci gaba a tattalin arziki da rayuwar al'ummarta. Muna alfahari da irin nasarorin da muka samu a matakin farko na shirin, kuma za mu yi duk mai yiwuwa domin ɗorawa zuwa mataki na gaba. Kuma a cikin mataki na gaban muna buƙatar neman wani bashin dala Amurka miliyan 970 domin aiwatar da mataki na gaban. Matakin kuma da ya ƙunshi samar da wasu cibiyoyi na wuta ɗaya har 10. Tasirin da muka gani a matakin farko na ƙarfafa mana gwiwa sosai. Inda babu wuta yanzu an samu, inda kuma ya bata da ƙarfi to ta ƙara yawa ko bayan inganci. A saboda haka muna buƙatar matakin na gaba domin akwai buƙata daga sassa daban-daban a halin yanzu.
A lot of demands are coming from those other quarters.
A shekara ta 2019 ne dai Najeriya da kamfanin Siemens din suka rattaba hannu bisa yarjejeniyar ta mai da tsohon yarinya cikin batun wuta. A cikin tsakiyar watan Disamban gobe ne dai aka tsara rattaba hannu cikin matakin na gaba. A cewar da ya da Dofa da ke zaman jami'in Siemens ɗin da ke kula da nahiyar Afirka da ƙasashen Gabas Tsakiya.
The credibility of our partnership
Ingancin wannan ƙawance shine iya cika alƙawarinmu da tarayyar Najeriya, kuma zuwa yanzu mun cika duk alƙawuranmu. Mu a kamfanin makamashin Siemens da gwamnatin ƙasar Jamus za mu taimaka wa tarayyar Najeriya ta sake haɓaka harka ta wuta. Muna farin ciki da ma alfahari da ƙawancenmu, kuma za mu yi duk mai yiwuwa domin taimaka a ƙasar nan, kuma muna goyon bayan tunaninku bisa makoma ta ƙasar.
On the country.
Samun nasarar matakin na gaba dai na iya kaiwa ga wadata ta wuta a cikin tarayyar Najeriya ta ɗauki shekara da shekaru tana fama a cikin rigingimun rashin wutar. Abubakar Mahmud dai na zama ƙwararre a cikin harkar samar da wutar.
Kusan kaman za a ce an ninka kenan da abin da ake iya yi yanzu. Masana'antu da suke neman wuta da za su sarrafa abubuwan masarufi tan da suke buƙata ai bai kai rabin haka nan ba. To kaga in aka ninka har da gidaje da ƙananan shaguna da sauransu, za su iya samun wadataccen wuta dai, ko dai ba irin ta awa 24 ba, aƙalla dai za a iya samun kaman awa 16.
Rashin wutar da matsadarta dai na taka rawa wajen kawo cikas ga ƙoƙari na kamfanonin tarayyar Najeriya a cikin harkokinsu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a yayin da ake ƙoƙarin magance matsalar lantarki, ƙalubalen tsaro kuma na neman addabar wasu 'yan Najeriyar. Wasu manoma a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda 'yan bindiga ke sanya musu haraji kafin su girbi amfanin gonar da suka noma. Yanzu haka akwai manoman da suka gaza ɗebe amfanin gonarsu saboda ba su da kuɗin da za su bai wa 'yan bindigar. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Manoman yankunan da abin ya shafa sun ce damuna ta kyau kuma amfanin gona ya samu. Al'umma na ci gaba da murna, amma maharan sun kawo cikas sakamakon sanya haraji kafin a ɗebi amfanin gonar. Ƙananan hukumomin Tsafe da Talatan Mafara ne 'yan bindigar suka fi matsawa. Suleiman Abdullahi wani manomi ne a Tsafe.
Mun fuskanci ƙalubale sosai na bana game da noma, domin yanzu haka da nake maka magana akwai ƙauyuka da yawa waɗanda 'yan ta'adda sun sara masu kuɗi. Wasu kamin su cire amfanin gonarsu ma, wasu bayan sun cire amfanin gonar za su je su kai su saida su zo su haɗa kuɗi. Akwai wani gunduma wanda wacce ce ɗaya ward, ko wani ɗan ta'adda da ake kira Ado wanda ya yanka masu naira miliyan 35. Satin da ya wuce suna ta ƙoƙarin ya za su haɗa kuɗin nan su ba da. Kai ba ma ƙauyuka ba, har mutanen gari cikin garin Tsafe an ta zuwa ana ɗaukan ma'aikatan su, sai sun ba da kuɗi kana a ba su su ci gaba da aikin su. Wasu kuma sai an tai da ma'aikatan ma in je da su daji kana a bugo waya a je a kai kuɗi a sako su.
A yankin ƙaramar hukumar Talatan Mafara kuwa, 'yan bindigar kan sanya haraji kafin a ɗebi amfanin gonar. Idan ba a ba su ba, sukan bari sai al'umma sun je suna ɗibar amfanin gonar su je su kwashe su, sai garkuwa da su, sai an biya kuɗin fansa sannan su sako su, kamar yadda wani mazaunin yankin ya yi ƙarin bayani.
Sunana Kabiru Sani Jangebe. A Ruwan Gizo ranar Asabar da ta wuce mutane sun hita gona ibar kayan gona, musamman waken suya da dawa, wallahi suka kwashi mutum kusan 13, yanzu haka suna hannunsu, kuma sun ƙara da wasu ɗauki mutum biyar. Sun tabbata musu muddin ba su biya kuɗaɗen ɗiba kayan gonan nan ba, to babu ta yadda za su ɗebi waɗannan kayan gonan.
To ko gwamnatin jihar Zamfara na da masaniya kan yadda 'yan bindiga ke tilasta ma manoma biyan kuɗaɗen haraji kafin cire amfanin gona? Ahmad Dan Manga shine mai ba gwamnan jihar shawara kan harkokin tsaro.
Gaskiya ne, wannan abubuwa mukan ji abubuwan da ke ta faruwa ko ina gwargwado. Gwamnatin jihar Zamfara matakin da take ɗauka da haɗin gwiwa da jami'an tsaron soja da na 'yan sanda suna iyaka ƙoƙarin su, wanda yanzu haka maganar da nake da kai akwai garuruwan da sun shigo wajen kuɗin an fansa, kuma a haka dakaru na nan sun tashi sun tasan musu, wanda yau kwana 4 suna zuwa wurin kuma ba su jin da daɗi. Kwana na ɗaya sun tafi sun rasa wajen mutum huɗu nasu, na biyu sun dawo jiya sun yi ni cikin gonaki kwance da niyyar cewa mutane su hito. To alhamdulillah, gwamnatin jiha ta ji wannan kuka kuma tana nan ta sake ɗaukar ɗamara a kare al'umma ko ina ne su hito su cire kayan gonarsu.
Yadda 'yan bindiga ke tilasta ma manoma biyan kuɗaɗen fansa kafin cire amfanin gona a jihar Zamfara na zuwa ne lokacin da gwamnatin Najeriya ke cewa an samu sauƙin matsalar tsaro da kusan kashi 81 cikin 100. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.